Waɗannan wasu daga cikin iyaye mata kenan daga ƙungiyar zumuntar manyan mata ta cocin ECWA a Kano, a yayin da suke rera waƙoƙin ibada. Kowane irin saƙon zaman lafiya waƙoƙin na zumuntar mata ke isarwa? Uwar gida Rutu Yakubu ita ce uwar zumuntar manyan mata ta wannan ikkilisiya.
Waƙoƙi ma na zaman lafiya, ba ma har a cikinmu ba, har ga maƙota wanda muke tare muna zaman lafiya duk inda akwai macen zumunta, saboda muna koyarwa ranar Alhamis ɗin nan da muke zuwa zumunta. Duk Alhamis muna taruwa a nan mu zo zumunta. To zuwa zumunta mu akwai lokacin da ake ɗaukawa wanda ake koyar mana yadda za mu zama lafiya da kowa, ba sai Krista ɗan uwanka ba, Musulmi ma ka zauna lafiya da su. Musamman ni inda nake zama, gaskiya a cikin Musulmi nake.
Rabaran Matthew Ali Danjuma shine babban fasto na wannan ikkilisiya da ya ce ba iya baƙi kawai zumuntar mata ke yi ba, yabo ne ga abin bauta a cikin bangaskiyar addinin Kirista da kuma asalin yaban.
Cikin waƙoƙi domin Ubangiji Allah shi da kansa ya kula da mutane, ya biya buƙatar su, ya kare su, ya ciyar da su, ya tufatar da su. Sannan a cikin waƙoƙin akwai waƙoƙin da suke tabbatar da zaman kira domin zaman lafiya, saboda a zauna lafiya tare da sauran jama'a. So a cikin waƙoƙin kenan abin da suke yi. Kiɗe da ake da waƙe-waƙe ya samu asali a cikin Littafi Mai Tsarki tun daga littafin Attaura ta Annabi Musa, wanda Allah da kansa ya ce a yabi Ubangiji da waƙoƙi da kayan kaɗe-kaɗe da mandiri da ganga da kuge da molo da garaya. Duka ya samo asali daga cikin littafin Attaura ta Musa, wadda Ubangiji Allah ya umarci 'ya'yan Isra'ila su yi haka. So yana da asali.
Elder Enoch Afago guda ne cikin shugabannin ikkilisiyar da waɗannan mata ke aiki, ya shaida mana irin rawar da suke takawa a coci da kuma tsarkin matan da ke cikin zumuntar.
Saboda wannan ƙungiyar ma sai an tabbatar da natsuwar mace da zaman lafiyarta da gidanta da yadda take kula da iyalinta ake amince ta shiga wannan ƙungiya. So ƙungiya ce wanda suke ba da gudunmawa ta wajen yin waƙoƙi domin tunatar da mabiya addini a lokacin da ake cikin sujada. A lokacin da suke wannan waƙa kamar wa'azi ne, domin suna moran kalmomi da suke ambata sunan Allah, suna yabon Allah. Kuma ikkilisiya ta ECWA ta amince musu su taimaka wa junansu, musamman waɗanda mazansu suka mutu da waɗanda kuma ma mazansu ba su da ƙarfi.
Kowane irin saƙo waƙoƙin na zumunta ke isarwa ga mabiya addinin Kirista?
Ruhun Kirista ƙwarai da gaske, domin a lokacin da kake da damuwa a cikin zuciyarka, in aka zo aka rera waɗannan waƙoƙi, damuwarka takan tafi. Sannan in ka samu rauni a cikin zuciya, waƙoƙin nan sukan ƙara ƙarfafa maka ban gaskiyarka. So suna da tasiri ƙwarai da gaske waƙoƙi. Duk lokacin da aka zo church ba a yi waƙoƙi ba, za ka ji kaman ba ibada aka yi ba. So suna da tasiri ƙwarai da gaske don suna gina ruhaniyar mutane. A cikin waƙoƙin nan akwai kiraye-kiraye da ake ƙwarai da gaske, kamar yadda da farko na faɗa, ana kira akan zaman lafiya. Waɗansu yawancin waƙoƙin da ake yi suna kira ne da cewa a zauna lafiya, musamman duk wani kalmomi da za a faɗa waɗanda za su iya taɓa zuciyar wanda yake ba Kirista ba har ya zama da damuwa. So wayannan kalaman waƙoƙinmu sai an tace su, an tabbatar da babu irin wayannan kalaman a ciki, domin kar a yi su su zama ɓatanci ga wani addini. So waƙoƙin sukan zama waƙoƙin da za su zama saƙo ne na ƙarfafawa, ba na kawo tashin hankali ba.
Ko ta yaya waɗannan mata masu tsarkin zuciya ke tsamo baitukan waƙoƙin da suke yi a lokacin ibada?
Mana waƙoƙi. Shi kuma wannan waƙoƙi da ake shiryawa a cikin Littafi Mai Tsarki ake duka. Ayoyi ne na Littafi Mai Tsarki, za a zauna sai a tsara, sai a shirya, sai ɗaya daga cikinmu waɗanda Allah ya ba su bai wannan sai su shigo cikinmu sai su koya mana. Muna da ranar koyon waƙoƙinmu ranar Litinin da ranar Asabar. Idan muka zo sai mu practice, sai mu yi dukan abin da za mu yi. Ranar Lahadi sai mu gabatar da waƙa. Muna da waƙoƙi kala-kala, amma yawanci waƙoƙi da muke yi.
Mukan zauna mu yi practice, mu zaɓa daga cikin waƙoƙi kamar uku ko huɗu wanda muka ga ya dace daidai da abin da ake koyarwa, to sai mu yi waƙa. Ni zan gode wa Allah ko ba ni da komai, ina da lafiya, lafiya ta tafi komai. Ni zan gode wa Allah ko ba ni da komai, ina da lafiya, lafiya ta tafi komai. Ina da lafiya, ina da ƙarfi na, ina da lafiya, lafiya ta tafi komai.
Ubangiji muna yabonka.
AMC Hausa, hasken al'umma.